Aka kafa Izala bata taɓa munafurci kamar na wannan tsakanin ba.
Gaskiya ne.
Wanda ta yi wannan taron abin nan, ya sunan garin da suka yi taron nan?
Abuja.
Abuja. Ka san dalili? Kuma kowa yau sai ya gane, ko kana kina sai ka gane. Lokacin da na tafi Filato, Jos, na yi taro da Kiristoci, na nuna musu cewa ƙasan nan Najeriya ƙasan mu ce gaba ɗaya, mu haɗa kai don ciyar da ƙasa gaba. Kowa kuma addini ya je ya yi abin da ya fahimta, amma mu haɗa kai mu zauna lafiya a wannan ƙasa da Allah ya haɗa mu. Kawai suka yo manca suka ce na koma Kirista, ni kafiri ne. Me laifina? Na je Kano ofishin kan, na yi taro da Kiristoci, na je Jos na haɗu da Kiristoci. Kawai suka ce to shi kenan, yanzu ni na koma arne, suna na kafiri, ni ma Kirista ne. Kawai abun mamaki, da muka ci gaba da mangara, domin zuwan mu Filato a watan 12 muka je.
Kwarai ko.
Su kuma a watan 2025, a 2026 watan 1, su kuma suka zo har Katsina, suka biyo ni, suka yi man raddi, suka ce ai Ƙur'ani ma ya ce wai a kashe waɗanda ba musulmi ba, ya zan je in ce zan yi zaman lafiya da su? Da mangara te mangara, kawai sai gashi su kuma sun yi taro da Kiristocin. To yanzu duk hujjojin da kuka kawo na cewa haramun ne taron da ne da su, na zama Kirista, shin yanzu wannan hujjojin kun fahimci ƙarya ne kuka faɗa, ko kuma yanzu kun zama Kiristocin da kuka tare Kiristoci?
Gaskiya ne.
Eh? Shi yasa nake so yanzu in ɗauko clip ɗinka kai Sardaunan Mola, tunda yanzu kai bayani a Abuja, to zan ɗauko clip ɗin da ka taso da na je Jos, musamman kayo man takakkiya har Katsina, ka zo kai man raddi, kai ma Allah ƙarya, ka ce Allah ya ce a kashe waɗanda ba musulmi ba, ka ja aya kai mata fassarar da ka ga dama, ka ce ba dalilin in je Jos in haɗu da Kiristoci mu zaman lafiya saboda Allah ya ce a kashe waɗanda ba musulmi ba. Hadda hannu, ina so ku nemi bidiyon, saboda hadda hannu ya riƙa gwada irin bugun da za a yi masu, a yi masu kwanton ɓauna, a kashe su. Kuma yau ya je ya yi taro da su. Mu kuma muka ce ayoyin nan ba haka suka ce ba, ya ƙi yadda. Amma kuma yau ya je ya yi taro, aka ja mashi Bible, ya kuma yadda cewa lallai Bible ya zo da zaman lafiya. Ya ma riƙe ayar Bible ɗin har ya karanto ta, duk jama'a suka ji. Ita aye na tambayi masu Bible, sun ce daidai ya karanta ta, amma Ƙur'ani ne in ya zo karanta yake ɓanna, amma ana karanta mashi Bible sai ya riƙe. Billahi la ilaha illa huwa. Na ce mashi ga zaman lafiya cikin Qur'ani, ya ƙi yadda. Aka gwada mai shi a Bible kuma ya yadda. Ka san dalili? Ritaya ce, sun ga duk ɗalibansu kowa ya ƙi su, an gane cewa a zanna lafiya shine daidai, a haɗu da Kiristoci da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a, a haɗu Najeriya ta ci gaba. To in su ba su biyo wannan hanyar ba, to sun san duk ɗalibansu sai sun watse sun basu. Shine sai suka yi fashin nasara, suka ciyo tare.
Haka yake.
Ƙarya kuke, ba za ku yi masu suka wannan ba.